A ina muka tsaya?
Darasi na 172.
Darasi na 172 a cikin kitabun zakati ne ko? 172. To, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن هذا الباب اختلافهم في زكاة
Nan 169 ne na haka ne? 172. Wa min hazal babi ikhtilaf fi zakati thimari al mahbusatil usuli.
المحبوسة الأصول.
To, mun faɗi cewa na ga muku wasu formula guda 10, nace kowa ya haddace su zai fahimci zakka da sauƙi. Cewa zakka tana shiga usul ne guda 10. Akwai ƙarafa guda biyu, shine zinare da azurfa. Akwai dabbobi guda huɗu, shanu, raƙuma, tumaki, awaki. Akwai thimar kuma da zar. Akwai shuka biyu, akwai 'ya'yan itace biyu. Su ne guda 10. 'Ya'yan itace biyu shine inibi da dabino. Sannan sai kuma alkama da sha'ir, su suka zo a nassi. Alkama da sha'ir, dabino da inibi. Kun ga wannan shuka ce guda huɗu. Sannan ƙarafa guda biyu, zinare da azurfa. Sannan dabbobi guda huɗu, tumaki, awaki, shanu, raƙuma. Yanzu mala yake cewa wa hazal bab ikhtilafuhum fi zakati thimari, wato sabanin malamai dangane ga zakkar 'ya'yan itace almahbusatul usuli, wanda tushenta an mai da shi hubusi. Mutum ne ya zo ya ce na shuka dabino, kamar yadda muka gani a Katsina wata gona an shuka dabino kusan sama da 1000 a matsayin waƙafi, cewa dabinan nan a dinga sai da shi ana taimaka marayu. Ba kaga ya zama waƙafi. To wannan waƙafin za a dinga wa wannan dabinan zakka ko ba za a yi masa ba?
وفي زكاة الأرض المستأجرة على من تجب الزكاة ما يخرج منها.
Tajibu zakatu ma ya khuruju minha. Idan mutum ya zo ya ce ba na aron gonar ka zan yi noma, sai ka ba shi hayar gonar, kace ba zan baka aro ba sai dai ka karɓi haya, sai ya karɓi hayar gonar. To shi da ya karɓi hayar gonar sai ya shuka a cikinta, sai aka samu buhu 1000.
هل على صاحب الأرض أو صاحب؟
Kai mai ƙasan ne da kuka yarjejeniya ga abin da zai baka na hayar gonarka a ciki, kai za ka fitar da zakka, ko ko shi da ya shuka ɗin shi zai yi zakka a ciki? Wa zai zakka a ciki? Malamai sun samu saɓani.
ومن ذلك اختلافهم في أرض الخراج.
Saboda wannan ne haka nan a aradul kharaji, abin da ake kira aradul kharaji, yaƙi aka yi sai aka ci wata ƙasa, musulmi suka kwato ƙasar. To amma akwai manyan gonaki, sai aka ce wa kafiran ku ci gaba da noma kuna biyan haraji. Asalin haraji fa ba musulmi ake ɗora ba, bature ne da ya zo kawai mai da mu uwa ɗaya ba ce kowa biya haraji. Bisa aka yi ta rigima, iyayenmu da yawa suka yi ƙaura suka bar ƙasashen saboda biyan haraji, don suna ga kamar an mai da su bayi ne. Haraji kamar yanzu da aka ci Khaibar, suna da gonaki, sai aka ce to su ci gaba da noma gonakinsu suna biyan musulmi wani abu, to shine haraji.
إذا انتقلت من أهل الخراج إلى المسلمين
Idan ta ciro daga mutanen harajin ta dawo hannun musulmi,
وهم أهل العشر.
su ne waɗanda suke ba da ushiri 10%.
وفي الأرض العشر وهي أرض المسلمين.
Ita kuma haka nan, wato ita aradul ushir ɗin da ake karɓar 10% ɗin, shi kuma sai ta dawo ƙasar musulmi yanzu.
إذا انتقلت إلى الخراج.
Sai ta kuma ta koma haraji. Wannan canje-canjen zai iya yin canji a cikin duk wannan hukunce-hukunce, yanzu babu su. Duk ana yin su ne a ƙarƙashin gwamnatin da ta musulunci ce, ita take da waɗannan damammakin. Hanyoyin samun kuɗin musulunci, kai na raji'un. Wato wata ran na kalli tsarin da musulunci wa tattalin arziki, na ga kuma wai musulmi ya ce yana jin yunwa, har mamaki nake. Da an bi tsarin Allah ba zai je yunwa. Sai dai ka ce ba ni da kuɗin da zan yi katon gida irin wannan, ko ba ni da kuɗin da zan sayi mota irin, amma tuwo dai, tuwo ba ka ce abin banza ba, tuwo dai da miya da karin kumallo, a ce wai ba kai karin kumallo ba ka ci ba. Wannan a musulunci babu shi. Yasa za ka ga ayoyin da suka yi magana akan infaki da fitar da kuɗi sun fi na sallah yawa. Wa anfiqu, wa anfiqu, wa anfiqu.
Sun fi ayoyin sallah yawa. Saboda Allah baya son aban mai yunwa, baya son abu wani cikin talauci, baya son abu wani cikin rashi. Duk wata dukiya da za a samu sai da Allah ya gaya wa wanda za a bawa da kansa don ka a hana shi. Qul ma anfaqatum min khairin, bari ka ji wa za a ba. Allah ya ce ban bar abin a hannunku ba don ka kusa son zuciya. Falil walidain, in dai kai kuɗi, Allah ya ce ka ciyar da iyayenka. Wal aqrabina, in kayi kuɗi kakka bar danginka cikin wahala. Wal yatama, kada a bar maraya da yunwa. Wal masakin, kada a bar talaka bai karya ba. Wa bani sabili, matafiyin da guzurinsa yanke ka a bashi. Ba za ka gane waye matafi guzurinsa yanke ba sai ka tsinci kanka a wani garin da baka san kowa ba. Fasfot ɗinka ya ɓata, takardunka sun ɓata, kuma ko jakarka an sace ta, komai naka na ciki. Nan za ka gane waye wa bani sabili. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walir rasuli wal zul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walir rasuli wal zul qurba wal yatama wal masakin wa banis sabil. Innama sadaqatu, ga matsalar mu ta Najeriya, Allah ware ta da sadaka. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Duk wanda ya zo maka da matsala ta kuɗi zaka ga ɗayan takwas ɗin nan ne ya shiga ciki. To Allah ya ce a ɗauko zakka za ta isa a yi wannan. A shaida kowa ya ba da zakka da an warware matsala. Na'am? Saboda Allah ta'ala da ka gani yana da hikima. In aka jarabci wani da tsiya, to a lokacin an kuzuci wani da arziki.
Sosai.
Kuma tsiyar wani ce take ba arzikin wani. Masa'ibu qaumin inda qaumin fawaidu.
Lallai.
Yanzu ba ana mai ya tashi ba, wani yana kuka, to shi kuma wani murna yake da mai ya tashi saboda yanzu ne zai kuɗi. Ba ana shinkafa ta tashi ba, wani kuka yake ta tashi, wani kuma murna yake da ta tashi saboda yanzu ne zai samu kuɗi shi kuma.
Ya noma da yawa.
To saboda haka shi yasa Allah sai ya ce to me shi ya taimaka mara shi sai a zauna lafiya. Yanzu ai duk rashin nan da muke ta yi, wayyo Allah, wayyo Allah, babu kazar da aka siya, da aka yanka ta kwana. Duk cinye ta ake, duk kazar da aka dafa a Kano yau ake sai da ita. In ka je layin tsire ba tsiran, duk tsiran nan cinye shi ake yi. Za ka je ga mutane suna layin tsire, layin kifi, ana fa ba abinci, amma duk kifin da aka yanka yau a Kano, duk in ka je babu har yanzu ba a dakatar da yanka shanu a abatuwa ba da awaki, wanda ake yanka an ƙara yawansu ake, kuma cinye su ake, kullum yanka sababbi ake yi.
Abutuwa.
To sai ka ci to wai ba shi ina mara shi din, kuma yana nan mara shi, shi bai ci mai ma ci abincin balle ya ci nama. Babu ginin da ya tsaya, kullum siyan sabuwar mota ake, kullum sabon gini ake yi. Duk simintin da aka kawo sai ya ƙare, duk yashin da aka ɗebo sai ya ƙare, rodi kullum ƙara kuɗi suke kuma siyewa ake yi. Ashe kaga Allah ta'ala ya jarabci wasu da samu ne, ya jarabci wasu da rashi. To me ya kamata a yi? Wanda suka samu sai su taimaka wa marasa shi sai a zauna lafiya. Sai Allah ya ce ga zakka, ga sadaka, ga wasiya, ga hubusi, ga waƙafi. Duk hanya ce ta magance talauci. Mushkilatul faqr wa kaifa alajaha al-islam, littafi ne wani malami wallafa. Matsalolin talauci yaya musulunci ya warware su. In ka karanta littafin nan sai ka yi kuka. Mushkilatul faqr. Albani yayi littafi sunansa Gayatul Maram. Okay, akwai Gayatul Maram daban, akwai Takhrij Ahadis Mushkilatul Faqr. Dr. Yusuf Qardawi ne ya littafin, Albani ya takhrijin hadisan Mushkilatul Faqr wa kaifa alajaha al-islam. Shi kuma ya ce takhriju ahadis Mushkilatul Faqr. To in ka hada na Albanin da na Qardawin, shi wannan shine mai littafin, shi kuma wannan hadisan da ba su inganta ba a ciki sai ya takhrijin su. To in ka hada zaka ga akwai ilimi. Shi yasa malai ya ce wannan canje-canjen ƙasa ta koma haraji, ta koma ƙasar ushiri, ta koma ƙasar musulmi, wannan canje-canjen da ake samu ana samun sa ne a ƙarƙashin gwamnatin musulunci. In ba musulunci sai dai mu ta karantawa a matsayin labarai masu daɗi waɗanda aka taɓa yi.
وأعني أهل الذمة.
Yana nufin ahli, to yanzu ahlul zimma, ahlul zimma Kafiran da aka yi amana da su za mu zauna lafiya da su, mu ba su kariya a dukiyarsu da mutuncinsu da dukiyarsu, su kuma su dinga biyan haraji. To mu kanmu muka yi imani yanzu haraji muke biya. Ka gani? Kai kanka haraji kake biya. Kuma akan haraji na yanzu sai ka ga da yawa sai a hana kama cin moriya abubuwan ƙasa. Da yawa zaka je neman wani abu sai a ce ina takardar ka ta haraji, ka biya kaza, ka biya wuta, ka biya ruwa, ka biya haraji, ka yi kaza, ka yi kaza. Gidanka da kake ciki ma a ce ka biya haraji, kai kanka ma da kake tafiya, kai kanka ma ka biya kanka haraji.
Ba na motoci da abin.
Kuma banda na motoci, banda na tafiya, banda na kaza, ga su nan iri-iri. Kuma ma a ce da harajin nan duka kana ganin tsaro, kana ganin zaman lafiya, to sai ka ce ma kuɗinka aƙalla ka ci kuɗinka. Amma ka ba da tsaro, ka ba da kuɗi ba tsaro, ka ba da kuɗi ba wuta, ka ba da kuɗi ba ruwa, ka ba da kuɗi ka je asibiti ba magani, ka ba da kuɗi ka je makaranta ba malami ko ba ajin ma gaba ɗaya. Wasu gurin ba ma ajin, wani gurin ga ajin ba malami, wani gurin ga malamin ba kayan aiki, wani gurin ga malamin ba ajin amma shi malamin ba ƙwarewa ta yadda zai koya ma ɗanka karatu. Ka gani? Yasa addinin malam yana da daɗi, amma ina sai dai ya laitana.
وذلك أنه يشبه أن يكون سبب الخلاف في هذا كله.
Wannan duk abin da zai jawo saɓani ne canjin mulki. In aka yi canjin mulki daga abu ya koma kaza, sai a canza a koma wancan ɗin kawai, shine mafi sauƙi.
أنها أملاك ناقصة.
Mutum kana bin sa bashi, sai ka ce to bashin nan yanzu juya shi ya koma kiraba, ka riƙe shi a matsayin kuɗin juyawa. Kaga yanzu ya tashi daga bashi kenan, ka dinga juya mun samu riba, ka ɗau rabi ɗau rabi, sai kuɗin suka ɓata, to yanzu ba zai biya ka ba saboda an canza shi daga bashi ya koma kirada. Ita kuma kirada in kuɗi sun ɓata ba tare da sakaci ba, wanda ya ba da kuɗin kirada shi zai ɗau asara. To kaga ashe canza kuɗi daga wani abu suna iya canza musu hukunci, amma a matsayin bashi ne ka bar masa har suka halaka, to dole ya biya ka, ko shi ya halaka sai an biya ka bashin ka. Inda Allah ya ce ba da wasiyatin yusi biha aw dainin, Allah ya ce in mutum ya mutu ku duba yayi wasiya ko ana bin sa bashi. To wa yake yin wasiya yanzu? Wasiyan nan dama zaka ce a ɗauki kuɗi na kaza a ba wanda ba zai ci gado ba, shine wasiya. Akwai malamai a garinku suna karantarwa, kai kuma zaka mutu kana da biliyan 5, sai ka ce a ɗau biliyan 1 limamanmu da masu karantarwarmu da masu wa'azinmu a ba su biliyan 1 su raba su ci gaba da karantarwa. Na yi wasiya da wannan in na mutu. Wa yake wannan wasiyar? Dainin ɗin ma yanzu in baka ci sa'a ba yayanka ba za su biya ba in sun ji da yawa. Baba ya bar biliyan 3 ana bin sa biliyan 2. Ga mu yadda za a shallashi ƴaƴanka su fidda biliyan 2 su ba wani. Sai su ce shi me yasa bai biya ba? Shi da ake bin sa bashin bai biya ba, sai mu a je can lahira ya bayani, ko a tafi kotu a ta bugawa.
أما المسألة الأولى
Fahiyar zakatu simaril muhabbasatil usuli, shine zakar wato ‘ya'yan itace waɗanda aka yi hubusin tushe. Yanzu da malam, shi yasa dole mu ci gaba da yawa mutane bayani akan mahimmancin waƙafi. Za ka ga yanzu nan gidaje, za ka tafi gidaje ka ga shaguna a Kano, shaguna a Kano kusan adadin yawan mutanen Kano ne, amma ba za ka samu wani shago 1000 gashi a jere a ce wannan shagon 1000 ɗin na waƙafi ba ne, kuma waƙafin akan mahaddatan Ƙur'ani, ko waƙafin nan akan malamai masu wa'azi, ko masu shiga karantarwa da wa'azi a ƙauyuka, ko akan abinci, ko akan ruwan sha, ko akan kaza. Saƙafar waƙafi bata mu waye da ita ba, mun waye da saƙafar waƙafi ba. Gara ma irin Sheikh Isyaku Rabi zaga yana da shaguna da kantuna da ya waƙafi. To amma saƙafar waƙafi yana buƙata a wayewa da mutane kai, ba fa yin masallatai kawai ne waƙafi ba, masallacin shi ma sai an masa waƙafi. Don sai a yi ƙaton masallaci bayan shekara 3 je ka tara ya zama kamar kufai. Saboda masallaci kamar abu ne mai rai, sai ana sharewa, sai ana wankewa, sai ana gogewa, kafet kafet ɗin nan sai ana cire su ana wankewa, fitulu za su mutu, kwai zai mutu, fanka za ta lalace, AC za ta lalace akwai AC, banɗakai kullum za a shiga a zawayi, a bayan gida, a bawali, wani ma fabali ake mai da shi na masallacin. Duk wanda ya je yawon sai yawon sai ya zo ya juya muku tutun sa a masallaci ya tafiyarsa, ko sharewa ba zai ba, ba zai wanke ba. To ya wa zai dinga wanke wannan, wa zai dinga sharewa? Ruwa duk sai an duk bayan gida ɗaya sai an yi flushing, wa zai kawo wannan ruwan?
An tattaka wannan kafet ɗin, wani ya tako ƙasa ya taka. Ya za a dinga wankewa? Ladanin da ke kiran sallah wa zai dinga biyansa? Mai gadi wa zai biya shi? Mai shara wa zai biya shi? Limamin da yake mu kamsu salawati baya zuwa kasuwa, wa zai biya shi kuɗin zama ya ci gaba da mutane kamsu salawati? Wa zai yanka masa albashi?
Wannan matsalar da har da wanke abinci zuwa masallaci da na hana shi da zai.
Eh, to in ba wannan hubusin ba waya mun mutane akan thaqafatul ahbas ba, yin hubusi da yin wakafi ba, wallahi sai an waye gai kamar yanzu ƙasar nan tamu da gwamnati za ta yi budget na trillion kaza, amma ba na Allah ko ɗaya. Ba za a ce wannan an ware wa Allah saboda shine mai ƙasar, shine mai al'umma, shine mai gwamnatin, shi ya zuba abin a ƙasa ba. Na haka an ware 10% na arzikin Najeriya, wannan a bawa masu addini su je su yi wa'azi. Da ka ware wannan sai kiristoci su ce so sufa, sai magu za su je sufa. Da aka ce to a watsar da addinan gaba ɗaya kawai a gina ƙasa.
Ita ba kasa ba gina ta
In an ce za a ba wani addini, sauran addinin faɗa zai kama. To a watsar da su gaba ɗaya kawai a gina ƙasa. To ƙasar ma ta ƙi ginuwa. Kai, Allah ya shiryar da mu.
فإن مالكا والشافعي كانا
Shi Imamu Maliku wa Shafi'i da Shafi'i almajirin Maliku ne.
يوجبان فيها
Azzaka sun ce ko da hubusi ne sai an fitar da zakka, domin hubusin yakan shafi wasu ne. Ka zo wani zai ce nawa ‘ya'yana hubusi, gani kai cewa ‘ya'yanka a bayanka za su rasa abinci, sai ka ce to ga gida na yi mai ɗakin haya 10, ana karɓar miliyan 10, duk ɗaki miliyan 1 ko duk apartment miliyan 1, amma wannan ‘ya'yana kasu sai da shi, kasu ci gadonsa, amma a dinga ba kowa miliyan 1 duk shekara yana yin karatu. Kaga wannan hubusi ne ala zuriyati. Wani kuma zai ce wannan hubusi nawa almajiran Qur'ani ne, in baka karanta Qur'ani baka ciki. Wani ya ce a'a, masu karatun hadisi ya suna ya hubusi. Wani ya ce marayu, wani ya ce zawarawa, wani ya ce ɗaliban ilimi wanda suke karatun a department. Yanzu kawai sai muka kalli akwai department ɗin da ba a shiga kuma yana da muhimmanci, ko saboda tsadarsa ko saboda an yi ba a samun aiki ko musulmi suna bukatarsa. Sai a ce to an sa duk wanda zai karanta fanni kaza za a dinga bashi miliyan 1 duk shekara. Za ga jama'a duk sun koma nan. A to ba aka ce ga wani ya kawo kuɗi biyu ke ya ce duk wanda zai Islamic studies a masa registration kyauta, kuma a dinga bashi miliyan 1 duk shekara yana hawa mota da abinci. Kaga yan Islamic studies sai ka rasa admission a gurin. Ko wani ya gano cewa to ai yaran mu ba su nursing, nursing yayi karanci, kamata a ce nurse ga ta nan kamar ruwan sama. Sai ga yaran ba su nursing, sai ya ce to yanzu ga kuɗi an aje a BUK biliyan 1 duk shekara, wani ya ce zai dinga aje biliyan 1, duk wacce za ta registration in dai za ta yi, za ta karanta nursing, to a ɗauki nauyinta shekara 5 registration ɗinta duk shekara a yi mata, kuma a dinga ba ta 100,000 duk wata tana hawa mota. Ka gani, ka ga kafin shekara ka gani, ka ga me za a fi cikewa. Da ba fa wani in ya gama karatun kuɗi za shi nema, kuma ya ga tun kafin a gama karatun ana samun kuɗi. Tun za ka ga sai an zo ana cewa don Allah malam taimaka mun, ka san wani abu ke wallahi yata na yi na yi ta samu nursing ɗin nan abin ya gagara, saboda ana ba da kuɗi. To da haka sai ka ga fanni yayi yawa. To masu hankali sai su ce a to ai kaza babu, ko musulmi suna buƙatar sai a ce an saka kuɗi a gurin. To ana saka kuɗi malam sai ka ga abu ya tashi, abin yayi yawa, sai ka zo kana ganin yayi yawa. Ko a ce an daina research, mutane sun daina rubuce-rubuce da research da bincike da rubuce-rubuce, sai a ce to duk wanda ya rubuta littafi akan fanni kaza za a zo a saka littafin a sikeli, a sa gwal a nan, nauyin littafin nauyin gwal din, sai a bashi gwal din, shi kuma a karɓi littafin. Kaga wani mujalladi 70 zai wallahi. Nan ne zai ga makataba ta cika. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu budget ɗin da suka yi akan research ya fi kuɗin, ya fi kowanne yawa. Duk duniya research ya fi cin kuɗi, saboda shi yake ƙirƙiro sababbin abubuwa da za su taimaka ƙasa ta ci gaba. To duk ƙasar da zaka ga an yi budget, ka duba ka ga ilimi ya samu ɗan kaɗan, to ka san an mutu. Duk ilimi kaga ana bashi kaso kaɗan, ko da bokon ne, to ka san an mutu. To balle na Allah ma da kai da ka je kai abinka da kanka.
وكان مكحول وطاووس يقولان لا زكاة فيها.
Suka malam Makahulu babban malami ne fa, kaka an ce Makahulu ka sa ɗanka Makahulu, babban malami ne.
نعم.
Da Ɗawusu da Ɗawusi da Makahulu.
نعم.
Makahulu mai kwalli, Ɗawusu ko malam Ɗawusu, manyan malamai ne su, kuma sun saba Imam Malik din da Imam Shafi'i din, dan su ma sun isa su faɗi ra'ayinsu.
وفي.
فرق قوم بين أن تكون
Su sun ce la zakata fiha, sun ce mutukar kace wannan gidan nawa na ba da shi sadaka a dinga karɓar kuɗin ana taimaka jama'a, to ba maganar zakka. Iya taimakon da ake wa jama'a ta ba naka ba ne. Ana wa kayan gwamnati zakka ne tunda na kowa da kowa ne.
وفرق قوم بين أن تكون محبسة على المساكين وبين أن تكون على قوم بأعيان.
Wa an takuna ala qaum bi ayanihim. To wasu ka ce to a duba shi abin da aka yi hubusin wa aka ba. Idan talakawa ne kace wannan, yanzu akwai wani da ya zo ya ga ƙasa duk komai akwai amma zuma ce, sai tambayi talaka, ka taɓa shan zuma? Ce wallahi a ranka ya daɗe tun da nake ni ban taɓa shan zuma ba. Wani ya ce yau shekara ta 3 ban sha zuma ba. Sai ce to yayi hubusi akan zuma, a dinga kawo zuma ana raba mutane kyauta. Zai dinga siyan zuma ana raba kyauta don kowa ya sha zuma. Wani ya zo ya ce ana abinci da nama, ce wallahi duk muna abinci amma ba nama. Sai ce to a dinga yanka raguna 10 a unguwan nan kullum ana raba jama'a. Can kuma a dinga yanka shanu 20 duk kullum ana raba mutane nama, kowa ya dinga samun kilo 2 yana yin miya da shi. Shi ko matsalar shine an samu abincin ba nama, shi kuma sai ya zo ya hubusi akan nama. Sai kuma aka ce akwai abinci da nama amma ba a karatu, sai ce to shikenan kowa sa ɗansa a firamare na ɗauki nauyi, kowa sa ɗansa a gaban alaran ma zan biya. In sati da muka yi magana da wani gwamna ya ɗebo yanzu marayu 100 ya kai su wata makaranta, ya biya musu na shekarun gaba ɗaya har su gama. Bodin ce kuma duka yara 100. Kira na waya gaya mu ya ce kuma ya ce ka a faɗa kuma ba gwamnati ce ta yi ba, shi ya yi a jihunsa. Ya ga waɗannan marayun in Allah ya sa suka girma ba su ilimi ba za su zama hatsari ga jama'a. Saboda haka a kai su makaranta mai kyau mai tsada a ci gaba da ɗaukar nauyinsu har su gama karatu. Kaga shine irin wannan tunanin. Kai yanzu Allah ya tsallakar da kai, to kai tunani wani ma ya tsallaku. Wani gani yake in ya tsallake duk ƴaƴansa suna makaranta, shi ya gama karatu, ƴaƴansa sun yi karatu, sai ya ga cewa ko kowa ma ya zauna a jahili. To shi yasa wanda suka ce idan hubusin talakawa kaiwa to ba zakka. In ko ca kai hubusin nan kawa malam Zangina ne da malam Muktar da wano su kaɗai kace a dinga ba kuɗi, saboda su suke kusa da kai kuma su kaga suna karantarwa, wannan limamin juma'a ne, wannan limamin juma'a ne, sai kace to ga wannan kantin guda 20 a dinga karɓar 100,000 100 miliyan 2, a ba malam Zangina miliyan 1, ba malam Muktar miliyan 1, iya su kace. To sai mu ce to ina namu, fitar da zakka. Amma ya ce kawai duk talaka a bashi, sai a ce to ba zakka. Amma in ya ayyana wasu mutane su kaɗai yake so a bawa, to sai a ce to a fitar da zakka. Wasu malaman sun ban kaga kenan ra'ayi uku ne. Ra'ayin masu cewa bishiyoyi da dukiyar da aka yi wakafinta da hubusinta babu zakka a cikinta, ko shine ra'ayin malam Dawusu da malam Makahulu. Da masu cewa a'a za a yi mata zakka, ra'ayin Imam Malik da Imam Shafi'i. Da masu cewa a duba idan hubusin ya shafi kowa da kowa ne, gama gari ne, to ai dama an karɓi zakka gama garin za a ba, to kuma an ce ta gama gari ce, kaga kenan ba zakka. Amma in wasu mutane aka ayyana aka fitattu aka ce wane da wane kaɗai za a ba, to ya kamata a ce sauran jama'a kuma su samu hakan ta hanyar zakka.
فأوجبوا فيها الصدقة إذا كان على قوم بأعين.
Yau suka ce fa aujabu, suka wajabta fiha a cikin wannan wato kuɗi na hubusi as-sadaqa ta fitar da zakka idza kana ala qaumin bi a'yanihim, in dai wasu mutane aka ayyana.
ولم يوجبوا فيها الصدقة إذا كانت على المساكين.
Amma idan ta shafi talakawa ne to babu zakka akai.
ولا معنى لمن أوجبها على المساكين لأنه يجتمع في ذلك شيئان اثنان.
Ka gani babu ma'ana ga wanda ya wajabta zakka akan talakawa, domin ainihin abu biyu ne zai haɗu.
أحدهما أنها ملك ناقص،
Kaga ya zama mulki ne tauyayye.
والثانية أنها على قوم غير معينين من الصنف
Kuma tana kan wasu mutane gairi mu'ayyani na waɗanda ba ayyana su mina sinfin lazina tusrafu ilaihim sadaqatu, wanda ake juya sadaka gare su.
الذين تصرف إليهم
Da wa mina lazina tajibu alaihim, ko bata haukan wanda suka wajaba akan su ba.
لا من الذين تجب عليهم.
Tunda ai wanda zai karɓi zakka daban, wanda za a ba daban, wanda kuma zai fitar daban, dukiyar da za a fita ita ma daban. Yasa suka ce al-ibadatu, az-zakatu hiya al-ibadatu. Ka gani bi ikhraji malin mu'ayyanin makhsusin min malin makhsusin, ko fi waqatin makhsusin ila ashkhasin makhsusin, kuma bi shuruɗa bi shara'ita makhsusa.
إلى أشخاص.
Dole sai an duba waɗannan ƙa'idodin gaba ɗaya kafin a da zakka.
وأما المسألة الثانية وهي الأرض المستأجرة على من تجب زكاة ما تخرجه.
To wannan tana da tsawo. Wannan matsalan hiyal ardul musta'jaratu, ƙasar da ka karɓi haya, alaman tajibu zakatu ma tukhrijuhu. Wato yanzu ilimi ya fara shigo mana na noma. Allah ya sa wannan ilimin a bi tsari, wallahi arziki zai dawo ƙasar nan fiye da yadda kuke tsammani. Saboda dama Allah ya ba mu ƙasar noma fiye da yadda kuke tsammani. Duk inda kai shuka a Najeriya fitowa yake yi. Arewacin Najeriya nan ko ina gona ce, har cikin gidanka, har ɗakinka, in ka fasa wannan simintin ka shuka abu fitowa zai. To wasu ba su da wannan arzikin. To yanzu fasaha ta zo ta zamani wanda za a zo a gaggaba ɗaya gonarka eka nawa ce. Tun kafin a shuka an san me za a shuka. Tun kafin a shuka an san an shuka me zai fito. Tun kafin ya fito an san kaza za a samu. Yanzu ilimi ya kai haka. Ba kawai shuka za ka shuka kwano kaza kana tsammanin zai kai, a'a. Idan an shuka iri kaza, aka yi bayi iri kaza, aka yi feshi iri kaza, aka sa taki iri kaza, aka sa iri iri kaza, to zuwa lokaci kaza za a samu tan 100 misali. To kai sai waɗanda suke da jarin da kai baka da shi mai gona, sai a zo a zauna da kai. Mun zo da ma'auni mun auna gonarka mun ga eka 5 ce. In aka shuka masara a eka 5 da irin wannan irin da za mu baka, da irin wannan abun feshin da za mu baka, mun ga an auna ƙasa an ga ƙwarin da suke shiga cikinta iri kaza ne, su kuma maganin su iri kaza ne. Sannan wannan ƙasar taka tana bushewa, to akwai wani abu da za mu saka duk inda muka zuba ruwa sai ya yi wata 6 gurin da danshi. Wani sinadari ne mai riƙe danshi. So da aka wannan rata da ake samu tsakanin kunya da kunya sai ma cike ta zami da shuka, saboda baka da buƙatar shiga tsakani. Da ta fito ta gama har sai ka jira da ka yi shukan nan to ka gama, ba za ka zo ka yi noma ba, ba za ka zo ka yi cirawa ba, za ka zo ka yi huɗa ba, ba za ka zo ka yi feshi ba, ba abin da za ka yi, kawai sai dai ka jira kawai ta kai lokacin yanka. Komai a cikin wannan abubuwan da aka zuba, an zuba gaba ɗaya abin da zai kashe ciyawa gaba ɗaya, da haka ba za ta fito ba. An zuba sinadarin da zai riƙe danshin ruwa har zuwa lokacin da za ka yi noma, ƙasanta ba zai bushe ba. An sa taki, da haka an gama komai. Shi sa sai ka ga abin nan a jikin juna babu kunya-kunya, gaba ɗaya aka shuke gurin ba kunya-kunya. To ana zuwa sai a ce to kaga da can kai nawa kake samu, sai kace ina samun tan 20, to yanzu za a samu tan 100. Kaga in mu da muka yi wannan aikin muka zo za mu yi maka wannan aikin, za mu ɗauki 50%. Kaga kai naka ya ƙaru da 20%. In ma za mu ɗauki 50. Ya ƙaru da 30. Maimakon da gonarka tana haka kana samun 20, tan 20, za ka samu tan 50. Mu kuma duk wahalhalun nan namu na taki, na iri, na feshi, na kaza zai cinye maka rabin abin da za ka samu. To duk da za ka ga mun samu rabi da yawa, amma kai kuma in ka duba abin da kake samu da za ka ga kai kuma naka ya karu da kusan kaso 120 akan abin da kake samu da.
Ba ta kin wahala.
Kuma sannan ba kai za ka yi huɗa ba, abin da da za ka yi haka da bayanka kana ja, yanzu a awa ɗaya za mu zo da mota mu hautsu na gona gaba ɗaya. In ka zo yanka za ka yanka, mu akwai mota da za ta yanka, ta yanka, ta saka a buhu ta ɗaure. Akwai motar da aka yanzu ita kuma kawai sai dai ka dinga ɗaukan buhun kana saka a tukunya. A cikin motar akwai ɓangaren da yake girbi, akwai ɓangaren da yake casa, akwai ɓangaren da yake rege, akwai inda yake regewa, ya cire baki, ya cire kaza, akwai inda yake dafawa, akwai inda yake kuma cire buntu, akwai kuma inda yake murjewa, sai kawai a saka a buhu. Da haka daga gona sai tukunya. An kai wannan ilimin fa, daga gona sai tukunya. Duk an wuce komai an tafi daga gona sai tukunya. Haka aka kai a ilimin noma, amma har yanzu muna durƙusawa da fatanya tun zamanin Annabi Nuhu. Haka ne, billahi.
Ga kuma karan ma ana sarrafa
Tun zamanin Annabi Adam ake amfani da fatanya, amma duk duniya an aje fatanya sai mu.
Da kai ga mutum ya yi digiri ɗaya, digiri biyu, digiri uku akan noma, ma yaka gan shi yana siyasa. Bai san amfanin da yasa aka buware department aka ce a je a koyi harkar noma ba, amma ya gama kab ya ga ba amfani a cikin wannan, ya je ya shiga siyasa, yana zama dan jagaliyar ma siyasa. Digirinsa uku a noma, amma ya shiga jagaliyar siyasa. Bai san wannan digirin nasa uku da zai sarrafa shi a ƙauyensu, sai 'yan siyasa sun zo suna neman taimakon za a yi zaɓe a hannunsa. Ga abu akan matar sarki
Da ido da ta gani.
da ta gani. Wallahi wani yana tuturo min irin waɗannan bidiyo bidiyo na wasu gonaki da ya je. Yana da gona ne a Bauchi, yana nununa min irin ci gaba da aka nununa masa a ƙasashe na irin bidiyo na kaza na kaza na kaza na kaza na kaza. Abin zai baka mamaki, ka ce kai, ina tafiya ina kallon daji ɗin nan, in ce oh, ina na ji wasu fa nan suke so. Wasu ƙasashen babu inda za ka yi noma fa, kawai sai dai a baka shawara falon gidanka ka faffashe simintin, ka cire tayil ɗin, ka zuba yashi, ka shuka tumatiri da alayyahu da albasa da salak, zai fito a nan ɗakin naka. Sai ka haƙura da ɗakin, sai ka koma ɗaki ɗaya kai da matarka, ɗaya ɗakin sai ya zame maka gona. Ka daina siyo kayan marmari. Waɗannan fulawoyin da muke shuka a gefen titi, muke shuka a ƙofar gidanmu na kwalliya, duk za a iya mai da su tumatiri da albasa da alayyahu da abin nan. Mu cire su sake fitowa, mu saka a tukunya mu ci. Ba an kai wannan fa a ilimi. To kun ga ashe wato al'amarin mu sai na duniya ma mun ba koma ba, na lahira ma mun koma ba. To Allah ya ba mu sa'a.